Wato jaridan Financial Times mai sharhi akan harkokin kuɗi da tattalin arziki a duniya ta yi wani sharhi, ku karanta, "Why America is Falling Out of Love for Israel". Wato me yasa America darajanta ko kimanta ko karfinta ke raguwa ko zubewa a duniya a yanzu saboda nuna soyayya a makance ma Isra'ila? Wato akwai wani tsohon prime minister Isra'ila da aka kashe shi da ake ce ma Yitzhak Rabin a 1995, wanda an kashe shi ne ana zargin saboda nuna sassauci da son zaman lafiya da yake da shi, masu tsauran ra'ayi na Isra'ila suka kashe shi, wanda sanadiyan shi ne ya haifar da masu mugun tsatsauran ra'ayi a gwamnati yanzu a Isra'ila, irin su Prime Minister Benjamin Netanyahu, irin su Bezalel Smotrich, irin su Yair Lapid, ga su nan, irin su Itamar Ben-Gvir da sauransu. To a yanzu a yanayin da ake ci, awa wurin 48 da suka wuce aka samu rattaba ƙuri'a a majalisar dokoki na Amurka, wanda daga cikin 'yan majalisar dattawa 47 na Democrat, mutum 40 suka nuna ƙiyayya ƙarara ga Isra'ila da katsa komai na Isra'ila ga Amurka. Wanda yanzu maganan da ake daga jaridan Financial Times shine nan da shekara 20 zuwa masu zuwa, dole sai masu ƙin jinin Isra'ila su ne za su shugabanci Amurka da ƙasashen Turai. To kun ga Isra'ila kusan lokacin ta ma ya kusa ƙarewa. Mai magana da yawun gwamnatin Iran, wato Fatima Muhajirani, wanda take da digirin digirgir na PhD akan harkokin gwamnati da ƙasashen waje, ta ce Iran a shirye take ta yi ƙaddamar da sabbin makamanta wanda ta ƙera, wanda bata taɓa amfani da su ba, saboda daman a tsarin yadda suka yi wannan yaƙin da aka yi na kwana 12 da yaƙin da aka yi na kwanaki da aka tsagaita wuta, suna amfani da makamai mataki-mataki ne. Fatima Muhajirani ta ce tsarin gwamnatin Iran da rundunar sojan Iran shine amfani da wasu killatattun makamai wanda suna shirye su ragargaza wurare da dama a yankin Gabas ta Tsakiya da ƙasar Isra'ila. Sannan kuma Professor Muhammad Marandi, wani mai sharhi akan harkokin ƙasashen duniya ɗan ƙasar Iran, ya ce duk waɗanda suke kan ruwan bakin tekun gaɓar ruwan Gulf da duk ruwan da ke wannan gefen su gaggawan barin wurin, saboda ƙasar Iran a shirye take ta yi raga-raga da wannan wurin ana kai mata hari. Muna jiran tsagaita wutan zai ƙare a 'yan awanni kaɗan masu zuwa. Ku je Play Store sauke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Fatima Muhajirani ta ƙarisa da cewa ƙasar Iran ƙasa ce ta mutane masu kishin ƙasa, masu san ƙasarsu kuma masu san kare ƙasarsu. In jini guda ɗaya zai rage, to jinin nan sai ya tsaya ya kare ƙasarsa. Saboda haka ba za su taɓa bari Yahudawa da Turawa da duk wani nau'i na azzalumai na duniya su samu damar mamaye ƙasarsu ba, sai sun kare ƙasarsu da 'yancinta da kimanta da darajanta.